A kaɗa auduga da sauri a tattoshe mai idansa, a ci gaba da neman gafara, Allah ya masa afuwa. In ko ya kalli sama bayan ya mutu haka, to shikenan, Allah ya bashi rahama, sai a ci gaba da yi wata kuma addu'a, Allah ya ƙara ma wata rahama. To a ƙarshe mala'ika Azra'ilu suna wannan tattauna tare da Annabi alaihi salatu wasalam. Duk ya gama gaya ma komai da abubuwan da suke faruwa iri-iri, kala-kala, ba abin da bai gaya masa ba. To a ƙarshe suka yi bankwana, sai ga su a sama ta biyar, ita da annaba guda uku. Ya musalla raka'a biyu, ya gaba kaɗan, sai ga wani mala'ika irin wannan na bayan, mai mummunan gani, mai wuyar gogayya, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Annabi sai ya tafi gunsa, sai kawai ya juya annabi baya haka, sai annabi kewaya ta fuskarsa, sai masallama, sai ga ya danan barin annabi kewa kuma masallama idanan. Sai Jibrilu, wannan irin na baya ne, duk mala'ikun Allah su ne murmushi, amma wancan na bayan da wannan naga ƙara fushi suke yi. Sai ce, ya ma'aikin Allah, wannan shine Maliku mai tsaron wuta, wutacen Allah gaba ɗaya shine wakilinsu, shine wanda ike kallon wuta ta shiga hankalinta, ta firgita, ta razana, shashinta irin kacin shashi su. Shi kuma kaji wani mala'ika, shi kuma wutar ce take tsoronsa. In kai wuta kake tsoro, to ita kuma ga wanda take tsoro ita kanta wutar. Haka ko a ce wuta tana tsoron wani abu, ai kaga abin ya kai iyaka. To Maliku kenan. Annabi alaihi salatu wassalam, Jibril ya ce, ya Maliku, ya ba za ka juyo da sallama ga shugaban halitta Allah ba, masoyin Allah, Allah masoyinsa? Jin wannan imiƙe mai da sallama, ya runguma annabi, ya faranta manzon Allah rai. Sai ce, ya Maliku, da Allah nuna mun wutar jahannama. Sai ce, ya ma'aikin Allah, kalli gabana. Sai annabi ya kalli wani mukulli, girmansa zai duniya baki ɗayanta. Sai ga a ƙasan mukullin an rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Ashe da ka karanta sai mukullin ya buɗe. Mukulli ne, amma mabuɗin shine wannan ƙira'as, shine la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Kana faɗa sai buɗe. Annabi sai karanta, yana karanta sai ƙofa ta hankace, sai annabi jefa ganinsa, sai aka juya gun, sai annabi sai ya ga wutar, sai ga wata matattakala doguwa tun daga farkonta ta yi ƙasa. Jibrilu, za a iya shiga? Ce, to ya maki Allah, kai za ka iya shiga. Kai fa? Ice, in ka ce in shiga in raka ka, sai in raka ka. Sai ce, to raka ni. Wannan ta sa manzo Allah sai ya matattakala in shiga, mala'ika Mika, Jibril ya bi shi. Suna shiga, to manzo Allah ya ga wasu sifofi waɗanda ake wa azaba kala kala, wanda wannan abu da ya gani ne ya ɗauko ike ga al'ummarsa dan su tsaro, musamman mata. Mata da ake cewa ‘yan wuta ne kaza kaza, a'a, idan mace ta bi Allah, ta bi manzan Allah, ta bi mijinta, ‘yan aljanna ce. Kuma Allah ya girma mata. Manzan Allah ta yi cikin sabba ya ce mata masu girma ne a gun Allah. Duk girman namiji, duk girmansa, duk girmansa, in bar da mutum ɗaya tak, wacce ta tsuguna ta haife shi mace ce. Annabi Adam shi kaɗai ne mace bata tsuguna ta haife shi ba. Amma duk annabin da ka sani, duk girmansa, duk darajarsa, mace ce take tsuguna ta haife shi. Ka san ko nan mace tana da girma, tana daraja a wajen Allah. Ice kawai matsalarsu rashin biyayyar da Allah ice su yi, shine kawai matsalarsu. Manzo Allah sai ga wata mace, da farko an kama gashin kanta, ana zuba mata man gelo, mu ce darma, ita muka fi sani darma. In an zuba mata jikinta sai ya zube naman kwalab a ƙasa. Sai Allah ce koma, sai ya koma. Haka ake te mata. Mutuwa ce dama ba a mutuwa, mutuwa ɗayan an yi ba a sake yi. In an tashi alƙiyama an sa 'yan wuta da 'yan aljanna, sai a ɗauko mutuwar gata. Sai Allah ce Jibrilu, kai ta gun 'yan aljanna. Ilaika ya ku 'yan aljanna, me wannan? Ce mutuwa. Ya aka yi kasanta? Eh, ta ɗauke mu. Sai a kai ta gun 'yan wuta. 'Yan wuta, me wannan? Ce mutuwa ce. Ya aka yi kasanta? Ai ta ɗauke mu. Sai Allah ce to a dagun 'yan aljanna a tambaye su a batta ko a kashe ta. A zo gun 'yan aljanna, Allah ce ga mutuwa, a batta ko a kashe? Su ce a kashe ta, ba ta da wani amfani. Sai Allah ce to a kai ta gun 'yan wuta. Ana zuwa gun 'yan wuta, Allah ce a kashe ko a batta? Ce a batta, kar a kashe ta. Allah ce a je gun 'yan aljanna a tamba me hujja na cewar a kashe ta kar a batta. Ana zuwa ce tsarki ya tabbata ga Allah, ya alƙawarin mutuwa ɗaya ake tak, in an yi ba ta bi ba za a sake ba. Sai ce gaskiya ne 'yan aljanna, kun gazgata ni a duniya, annan ma kun gazgata ni. A kai ta gun 'yan wuta. Sai a je gun 'yan wuta, me hujja ku ɗauka ce a batta? Su ce muna buƙatar da wannan azaba ƙwara Allah ya kashe mu, ya mai da mu ƙasa kamar inda mai da dabbobi da bishiyoyi, mu huta. Sai Allah ce a gaya musu a duniya sun ƙaryata ni, annan ma za su ƙaryata ni. Na ce mutuwa ɗaya ake, sun ce a batta a kuma mutuwa ne, magana guda biyu kenan. Sai Allah ya ce to a kashe ta. Sai a shimfiɗa ta tsakanin wuta da aljanna. Allah ya daka mata tsawa, sai ta dagargaje ita ma. Allah ya kashe ta da ƙudurarsa. Ƙudurar Allah ce take kashe mutuwa, ba mutuwar da za ta kashe mutuwa sai ƙudurar Allah kawai.
Ma'ana an gama rusa ta, an gama lalata ta kenan. To a ƙarshe mala'ika Jibrilu suna tafiya da Annabi alaihi salatu wasalam, da ya ga wannan mace an kama gashin kanta ya daure, ana zuba mata man gelo kamar darma. Ya Jibrilu, wannan me ta aikata ake mata wannan? Ice wannan ita ce matar da in ta fito unguwa take barin gashin kanta, mala'iku su tsine mata, duwatsu bishiyoyi su tsine mata, Allah da kansa ya tsine mata, sannan kuma tana tafiya tana surutu akan hanya. Ita ce Allah yake mata wannan, sai in ta ji ta tuba ta daina. Inna Allah gafurun rahimun, Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Amma mutukar ta mutu akan haka, to Allah ba zai mata irin waccan azabar. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa da sabai, ku gaya matanku su ɗau hijabi su sa a jikinsu, mara hijabi ta ɗauki mayafi ta rufe gashin kanta, kar ta bar gashin kanta a fili, domin ubangijinta yana tsine mata albarka. Yanzu kalli halin da ake ciki a yanzu, ka ga mace tana tafiya ta bar gashin mayafin ma a nan wata take saka shi, a nan za a saka shi, nan ya fito, baya ya fito, a zo a yi shamfo a jashi, kina ganin ado ne, ba ado ba ne wannan. Abin da Allah baya so a ce kin yi shi, ai ba ado kika yi ba, shirme kika yi. Kuma an hana magana, sannan sallah ake yi. Manzo Allah ya ce kai ku gaya matan ku ya ku sabai, inda ake bayyana karatu siya a ɓoye, karatun na siya a ɓoye, don kada wannan mijin in shige iji sautin mata aure tana gida tana kira a karatu a daina. To yau gashi a hanya ake tafiya ake surutu, ka ji mata cacai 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 cacai. Sannan bayan wannan wata ma cingan cakan cakan a hanya, mata aure ce kuma. To za a ce ku ba za a azaba ba? Shi yasa da an yi magana sai a ce ai mata yan wuta. To abin da yasa da za su biyan da wannan hanya take wacce manzo Allah faɗa, shikenan wannan kenan. Annabi ya gaba sai iga wata mace ita kuma an ɗauki mashi an ɗaure hannunta na dama a jikin bishiya zaƙum, bishiyar ta azaba, tana tafarfasa da azaba. An ɗaura hannunta na dama da na hagu, an buɗe ƙafarta nan, nan ma an buɗe cinyarta ta tsirara, an ɗauki mashi na wuta, mala'iku suna caccaka a farjinta yana fitowa ta adduburarta. Manzo Allah ya kauda kai, Jibril, wannan wace mace ce? Wannan ita ce matar da mijinta in ya neme ta da sunna sai ta ce ba yanzu ba, ko sai an jima, ko sai ya biya ta, ta ware wani abu da zai siyo mata ko kuma wasu kuɗi daban da zai ba ta sannan ta yadda da aikata wannan. Shine masu fiƙi suka ce kama da zina kenan. Duk wanda bayan ya auri mace ta ce sai ka ban kuɗi sannan ka kwanta da ni, bayan sadaki da ka biya ka ɗauka ka bata, to kama da zina kuka yi. A wannan wani kyautatawa, in ka siyo mata wani abu don kyautatawa ba dan sai ta ka baka ta tada da wannan ba, to babu laifi. Amma ka san in ba wannan kuɗin ba ba zai yi ba, to haramun ne. Yasa idan mace ta ji wannan cewa ta juya mijinta baya ko dai sun yi saba da ita, dan shi zaman Allah ce ba yaji a cikin musulunci. Yajin da ake yi a ɗaki ake yi. Manzo Allah ce in yi zaki yaji, ai ya tara mata ya musu lacca na Madina, yace in zaki yaji ya miki wani abu na dole sai kin nuna masa, to yana shigowa kakki kiman magana, sannu da zuwa ki masa, bayan kin masa inda abinci a ɗauko a zo a durƙushe a ajiya a gaya a kama ka ai masa magana, shimfiɗarsa kuma a gyara ta kar a ƙi, ruwan alwala a zuba a ka a durƙusa a bashi. In an zo kwanciya ne, in yi kalli gabas sai ki kalli yamma, in ya juya can ki juya can, in ce me haka ki yi haƙuri, to Annabi ce sauka da sauri, ki sauka ki bi shi. To mu ne yanzu ba haka ake ba. In ma kana can din ba za ta je ba, can za ta koma, ta daki buta da kafa, ta doki murfin kwano, wai kai take wa kai wadda mace ba za ta wannan, eh, wai wannan rigimar da kai take yi. A'a, tunda addinin ki ya ana ki ya ce ga tsarin da yake buƙata, to ki zo ki bi wannan addinin sai ki samu sakamako a gun Allah. Amma yanda Allah ya ce kaza yake so, ke kika ce kaza, to fa wannan abun ke zai dama. Ba a nan za ki ga abun ba, duk fushi ki gama yin sai kin je gaban Allah. Kaga idan mace ta ji tana irin wannan tsarin, in ta sauka to Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Amma in ta tafi akan wannan, ta watsar da maganar da manzon Allah ya gaya mata, ta watsar da maganar Allahu, to fa ta sani waccan azaba ita za ta je ta tara sai in ta tuba ga Allah. Manzon Allah ya gaba sai ya ga wata mace, ita kuma an kama nonanta na dama an hudo da mashi, an huda nonanta na hagu, ana kewayawa da ita a wani turke kamar inda jaki ike kewaye turkensa haka ake mata. Mala'iku sun ɗau guduma ta bakin ƙarfe suna dukan kanta, ya lotse idawo, ilotse idawo. Manzo Allah sai Jibril, wannan fa ice wannan ita ce matar da take fita unguwa ba da izinin mijinta ba, ko in ta fita za ta je gida ɗaya sai ta je sama da gida biyar ba tare da ya sani ba.
Ta je can, ta je nan, ta je nan, ta je bayan gida ɗaya tambaye shi. Yasa manzo Allah ce in mata za su fita ta gaya mijinta gaskiya, zan je gida kaza da gida kaza. In ya bata shikenan, in ya ce a nan kawai na baki, to kiyaye doka Allah ce. Dokar ba taki bace, ba tasa bace, a Allah ne isa dokar. Tunda Allah ne sa, sai fa kin bi dole. Shi sa Annabi alaihi salatu ya ce to idan mace za ta fita unguwa ta gaya miji gaskiya, shi kuma i daure i barta inda ta gaya mar, in dai ba ya ji ta shigo da shashanci ba ko abu mai kama da shashanci. To ita ce ake mata irin wannan azabar. Kuma sannan ita ce matar da tun daga ɗakinta za ta fito tsakar gida, ta tsallake soro, ta zo ƙofar gida, ta leƙo, ta rinka ganin mazajen da suke shigewa na ba nata ba. Ita ma tana daga cikin wanda za a yi mata wannan irin wannan azaba har izuwa Allah subhanahu wata'ala sai ya ba ta dama ta shekara 10 a cikin wuta jahannama. Kaga shekara ba fita kenan, shekaru ne zururu. Shekara ɗaya daidai take da shekara 1000 ta nan duniya. To ko minti 15 aka ce kai a cikin wuta yaya? To bare wancan azabar. Saboda haka ina da kyau idan matan mumine sun ji saƙo ne na Annabi alaihi salatu wasalam su kiyaye. Zamanin Annabi ya an yi ice da sabai, kai ku gaya matan ku kai ai kaza, kai ai kaza. Wani sahabi zai sa matarsa ya gaya mata kar a fita ba izini. Annabi ya hana ma a sallah daga murya. Bayan gidan da take ciki babanta ne a ciki, ya kama rashin lafiya, a guje mata suka to, ki zo baba ba lafiya. Ta ce wallahi babana baya nan, kuma ya ce Annabi ya ce kada mu fita ba izinin su. To yanzu ke mijin naki ne babanki? Ta ce a ba mijina ba, Annabi Muhammadu ne babana, domin umarnin nasa ne. Kaga abin da ya faɗa kenan. Ƙarshe yana su ma aka turo yara, ki zo ku yi sallama, su ma yake. Ta ce ba zan cire ma cutar ba, ba zan iya bashi lafiya ba, in na tashi ne Allah ya bashi lafiya. Annabi ya ce kar a fita. Aka koma ya mutu, aka tuwo a guje, ya mutu, sai ki to. Ta ce wallahi ba zan iya fita ba, Allah ka ji kansa, Allah gafarta masa. Manzo Allah yana filin yaƙi, sai ga mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam. Allah ya ce a gaya ma, ka gaya sahabi wani ya gaya matarsa mijinta bai da lafiya, saboda riko da magana ka ya ma'aikin Allah ta ki fita, ya mutu, ta ki fita saboda riko da kai. Kowa ya zo mata da magana, ta ce a magana ka ita take bi, baban nan nata dan wuta ne, amma Allah ya ce a gaya ma, ka gaya mijin ya gaya mata. A yanzu Allah ya canja wutar imai da shi aljanna. Me ijanyo wannan abin da ta kuma sannan Allah ya gafarta mata, shi mijin da ikai umarnin Allah ya gafarta masa. Dan Allah mu in matan mu ne yanzu aka zo aka ce babanta yana suma, ya za a yi? Subhanallahi. To ka gani, shi sa sai a ta cewa matan mu kaza, mu ba sa riko ne da abin. Wallahi ba batun ma sai ka bata ma, a gaban ka ma za ta sa kaya tana fushi. In ko ka ce ina za ki ne, baka ji an faɗa ba, babana ne bai da, sai faɗa. Kuma a ƙarshe idan baka nan aka zo aka ce babanta ya mutu, wallahi zananta a hannu sai ta je gidan mutuwar ta tsalle ta faɗi, ka ji wata ƙarya. Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul mauti, dan tasa ta zo kawai sai ki tafi kina kuka, kina burari, kina taka dokar Allah, kina ƙara masa azaba, baki kina ba. Ai azaba ake ƙara wa mace da irin wannan. Ta je gidan ai tabori, ana faɗuwa, ana ta tsalle tsalle. Dan Allah ka ji lokacin jahiliya ne fa aka yi wannan. Yanzu ga ma ya daka mu. Ka je gidan mutuwa babba kai kallon yanda ake tsalle, ake ai ta ihu, ana kururuwa, ana gaya Allah baƙaƙen magana marasa kyau. Manzo Allah ce duk wanda izo imari kansa ko iya ga jikinsa, a jihunsa ko zananta, ko ta burgita gashin kanta, ko ta tsalle ta faɗi ta burgima, kamar tana cewa da Allah ne, Allah sai na yaƙe ka, sai na yaƙe ka. Manzo Allah ya ce ya za ta yaƙi Allah ba ta ganin sa? Haka ne fa matsayinki. Kuma duk kalmar da yake faɗa, na shiga uku, na lalace, Allah ce da mala'iku rubuta ta shiga uku, sai a rubuta masa. Sai ran alkiyama za ki gane kin shiga uku. Kisa yana da kyau wallahi matanmu mu rinka jan hankalinsu, muna ba su nasiha cewa ga fa yanda Allah yake so, ga yanda Annabi yake so. Idan an ba an tsira, amma in an gibi ba to za a da wannan matsala. To a taƙaice maganganun suna da yawa, mu da kan maza. Annabi ya gaba sai ga wasu maza an kama farjin wani, an sa mashi an burkuma ta kafar farjinsa, ya fito ta adduburarsa, mala'iku sun ɗaure wuyansa, idansa ya dawo nan ya talo talo, suna dukan tsakiyar kansa, yana narkewa ina dawowa. Manzo Allah ya kau da kai, Jibril wannan fa ice wannan shine dan luwaɗi mai neman namiji nemi namiji.
Sa duk wanda zai ce ma wannan harkar tana da kyau, ƙarya ike maka. Abin da Allah baya so, mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam, ka duba yadda Allah ya wa'annan mutanen. Har ta matarsa tana da ɗa annabi, amma har mata aka hallaka, ba ruwan Allah. Ya ce kar ai an yi, to shikenan, magana ta ƙare. Itara su Annabi Lut ice ku ba Allah, ku bi ni, ne annabi ne, ni amintacce ne a cikin ku, ga mata na mumine da na ku zo ku aura. Suka ce ya Ludu, wallahi ba ma sha'awar ya mace, ɗa namiji zaka roki Allah ya halatta mana mu rinka aura. Ƙarshe Allah ce to ƙyale da su. Ituro Jibrilu da Mika'ilu, wanda suka je gidan Saratu gun Annabi Ibrahim, aka bashi bishara zai haifi ɗa Annabi Ishaq, aka Allah ya gaya mana Alƙur'ani. Ƙarshe suka zo suka ce Allah ce da asuba kai nan zaka je Uraya, kakka waiwayo, duk mai imani ibu bayanka. Annabi Lutu ce ya ku masu imani, za mu nan. Allah ce a bar garin. Wanda duk zauna a garin nan fa ko baya aikin fa a gun Allah yana yi, amma in yi bi ne ya sha, mai 'ya'ya ya fito da su, mai mata ya fito da su, mai dabobi koro, haka akai. Allah ya ce a kankaro ma ƙasar garin, sai an yi mil 12 a ƙasa, sannan a kewaya ta kamar ka ɗau murfin kwano ka gara shi, ka gara shi. Allah ya ce kowa sai hankalinsa ya fita daga cikin kansa. Sannan a ɗaga ƙasar mil 12, Jibrilu ku zazzage ta ku kauce, ni Allahu zan ruwan dutse na wuta a kansu. Haka fa Allah ya musu. Kuma ka zo ka ce wurin kai zaka samu kuɗi, makareci, ƙarya ne kawai, duk ba haka ba ne. Duk wanda ya gaya ma wannan, wallahi ƙarya yake maka. Allah ya ce baya so, kai ka zo ka ce zaka yi. Wa yake azurta ne? To kawai ka yadda shi yake azurtawa. Duk wata hanya ta barna za a ɗora ka ce ƙarya ne. Wayannan mutanen, mata Annabi ya Ludu, ina za mu ƙarasa? Ya ce Uraiha. Sai ta dawo a guje ta gaya musu, kun san inda za Uraiha? Jibrilu ya jibu. Allah ce Jibrilu ya ka saurari wacce take ita ma ƴar uwarsu ce? Sai ya daga da ita aka zazzage aka hallakar da ita, ba ruwan Allah, ga ɗanta kuma annabi. Kaga kenan shi Allah in kana so ku zauna da shi lafiya, in yi ce yi daidai gwargwado kai, in yi ce ka bari daidai iyawarka ka bari. Ba za ka iya yin abin da Allah ya ce duka ba, ba za kuma ka iya bari duka ba, amma ka yi masa ba'a. Dama haka manzo Allah shi ma Allah kai shi. To kaga mai wannan aikin idan bai tuba ba, kuma hadisi ga yanan ma cikin littafin nan Kitabul Kaba'ir, Annabi ike cewa wanda ya riƙe hannun yaro dan ya ji daɗi daidai ike da wannan irin gumu ta jahannama dan ya ji ɗuminta. Yanzu algafa ta malam, ko gidan biredi ya ɗau wuta aka cire wuta aka ce shiga a turo ƙyauren kakka faɗa cikinta, ya za ka ji algafa ta malam? Kai ka san azaba ba ƙarama ba ce. To bare wutar jahannama da duk wutacen nan ba bala'iyar wuta kamata. Kuma Annabi ya ce idan mai wannan harkar ya mutu, a tafi kabarinsa, in ana musu aje a tona, wallahi ɗayan biyu za a gani: ko dai a samun fuskarsa ta koma yamma, maimakon kukun sa ta kalli gabas, to yamma za ta kalla, ko kuma kana zuwa ka tona ka tarar baya nan. Sabai suka ce to ya Rasulullah, ina za a kai? Ice mutanen Annabi Lutu can dama nasu ne, gyauro ne ifado mana nan, sai a ɗauka a kai musu can i shiga cikin wannan azabar tasu. Saboda haka duk wanda yake wannan ma'amalas, idan ya ji idaina, ituba tun kafin Allah ya kama shi. Allah ka samu dace. To na ƙarshe, Annabi alaihi salatu wassalam ya gaba, sai iga wasu an ɗaura hannunsu, an ɗora su akan runo, irin abin nan da 'yan balangu suke gasa balangu, in an juya shi nan ya fas fas, a juya shi nan ice fas fas, a girgasa shi yana ihu. Annabi ce wannan fa, ice wannan shine mai cin riba. Riba wannan shine mai cin riba. An san riba dai, riba kala biyu ce: akwai ta bashi na kuɗi, akwai ta kaya. Da Allah ba ni kwano 20 mana, gona ta bata gama ba, amma an gama zan baka kwano 25. Wannan biyar ɗin ita za ta sa Allah ya ma wancan azabas. Ba ni da Allah ₦10,000, amma zan baka 12. Da Allah ba ni rance, wallahi babu sai kayan nan. Na nawa ne? Na 10,000 ne in kana so. To na siya. To sai ban 8,000, sai ya baka 8,000, riba ka ci. Ba a yi wa Allah wayo, ta ko ina ya kama hanyarsa. To kaga mai irin wannan, to ta nan fa Allah yake kama mutum ya ma azaba. Kuma Annabi alaihi salatu wasalam wata rana ina masalla, ina Madina, ina Maka, a jikin Ka'aba a zaune, sai sahabbai suka ga ya miƙe zaune, ya tashi tsaya dama Ka'aba, sai hawaye. Ya Rasulullahi, kana zaune ka shingida ka firgita zaune.
Daga zaune ka miƙe tsaye ka yi hawaye, ce eh, Allah ne ya nuna min zunubin mai cin riba. Ya Rasulullahi, uwata da ubana fansa gare ka, me zunubin mai cin riba? Ice wallahi zunubinsa daidai ike da wanda izo a watan Ramadan 15 ga watan da rana ya ɓalla ƙyauren Ka'aba, ya ɗauko uwarsa ya shigo da ita, ya yi zina da ita, ya goga manin jikin Ka'aba, ya ce Allah, in na zo ran alƙiyama kai mu abin da za ka yi mu. Amma yanzu riba ta zama abinci, ba za a iya barinta ba saboda ta zama daɗi a zuciya, kuma ko ta wace hanya wallahi al'azimu ba ta da kyau gaba ɗaya. Na cewa Allah ya kiyaye, to ai kiyayewa sako ya isan ma, me za ka yi aiki shi ne kiyayewa ai. Amma dan kana Allah ya kiyaye, ka yi ɗaukan mataki, baka nemi Allah ya kiyaye ba. Allah ya sa mu dace. Mun fita daga sama ta biyar, mun je ta shida, ta bakwai an haure. Abin da ke saman bakwai, saman samanta ba sunansa sama ba. Allah ya tsaya da mu saba a samawa tin ɗibaƙa, iyanan Allah ya tsaya a sammai. Sammai ne rufi wata kan wata guda bakwai Allah ya ce. To daga nan sai Allah ya tsaya. Abin da ke saman saman bakwai mai sunansa hijabi. Ka daina ganin sama irin wacce ka gani tun daga ta ɗaya zuwa ta bakwai ɗin. Sai kuma hijabai kala kala. Annabi ce muna haurawa sai na ga wani ƙaton gida zai duniya bakwai, aka ce 70. Ice Jibril, nan muka zo? Ce a'a, ainihin Baitul Ma'amuri ne. Sai manzo Allah ya ce to ba in je in ga yanda yake, dama na gan shi a rubuce. Manzo Allah ina zuwa itar da mala'iku war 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 suna ta dawaki. In shiga tsakiya aka kewaya da yiso ɗaya sai ya tsaya, ya tsaye da mala'ika ɗaya, kai kun daɗe kuna kewaye wannan? Ice eh, tun kafin Allah ya ƙago Adam da shekara 2000, a wata ruwaya 200,000, saɓanin rawi kenan, muke ta ziyartarsa. Ice ku da yawa kuke? Ice kullum mala'ika miliyan 1 ne, dubu so dubu, a wata ruwaya dubu so 70,000. Idan suka tafi ba za su dawo ba har abada, wasu ne, amma saboda yawan mala'ikun Allah ko rabin rabi gashi nan mala'iku ba a fara ba. Kuma ka duba fa, tun ba duniya ake yi har ta zo ta faru, har zamanin annabi, har ya fice, har yanzu, har tashin alkiyama ana yi. Shi yasa manzo Allah da ya dace da sabai, ku kiyaye Allah, wallahi bauta masa da kuke ba ta ƙara shi da komai, sabansa da kuke baya rage shi da komai. In yi baka taskarta tana nan daram inda take, ba ta motsi, ba ta rabuwa. Ke na je na gama siyo Allah ibada dare da rana, safiya da yamma. Annan annabi sun kuyi da kansa ƙasa. To annabi da gun mala'ika Jibril, sai ga su agu da ake ce min mustawan, gun da i daidai tsakanin sama da ƙasa. Suna zuwa wannan mustawan za a shige. Manzo Allah, Jibril, nan mene? Yace ai nan shine mustawan. Yace to Jibril, me a ciki? Na ga gun a rufe ike dankam kawai. Yace wallahi ban taɓa zuwa gun ba, ban san abin da ike gun ba. Baka gani ma duk mala'ikun Allah ba sa zuwa gun? Sai ce ba zan iya leƙa ba. Ce eh to kai zaka iya, zaka raka ni? Ce ya ma'aikin Allah, zan iya raka ka, amma ka banna anan, kai dai ka je gun, saboda doka ce keta wajen. Duk mala'ikan da ije gun ya bata, ya daina ganin har abada kuwa. Manzo Allah je yana leƙa sai silmi ya ciki, ike waya ike waya ya fito. Jibril ce ya kaga gun? Ice yanda ike haka ike, ba sifa, ba zai siffatu ba wajen. Shi ake ce mustawan. Allah ne ya rufe wata kudurarsa a gun. Dama abu ba a san su ba, mustawan da ummul kitabar take hannun Allah. Ishafa abin da iso, i tabbatar da abin da iso. A ciki ne za ga mutum gashi dan wuta ne a gun Allah, dan aljanna ne, tana cikin ummul kitab. Ka ga mutum wannan dan aljanna ne a gun Allah, dan wuta ne, ina cikin ummul kitab. Wane kwana kaza zai mutu, Allah sai ya ƙara masa, ina cikin ummul kitab. Shi kadai ne isar da shi Allah. Jibril ya riƙe annabi sai ga sa asidratul muntaha, wannan itaciyar da ake magana akan ta, ta azurfa ce, ganyenta na dinariya, ‘'ya'yanta ɓula-ɓula kamar tulun Bani Hijir, mutanen Annabi Sale alayhi salatu wasalam. Suna zuwa nan, Jibril ya ce ya ma'aikin Allah, matso nan. Manzo Allah ya matso, sai ya taka wani gu, ice leƙa ka ga. Annabi ije ba ganin sa, ice wallahi girman tsakiyar Sidratul Muntaha da na gani, da za a ɗau duniya 70 a jefa sai ta ɓata a ciki, kamar inda za a nome duniya a ɗauki alkama ajiye a tsakiyar duniya. Ka ce da wani, kai ya duniya ta ninka alkaman nan, ya zai ce ma? Zai ce kai ai ba misali. To haka ma duniya 70 an jefa ta Sidratul Muntaha ɓata za ta yi. To Jibril ce ma aikin Allah, nan ne ɗaki na, in kaga bana nan Allahu ne ya aike ni inda yake so ya aike ni. Jibril sai saki kai, sai canja tafiya cakas cakas, idaman annabi, hagun annabi, ga annaba tsakiya. Suna tafiya, suna tafiya, sai annabi ji ɗaf, Jibril ya tsaya.
Ya zo wata magariya da ake buƙatar tsayawarsa a nan. Annabi sai ya daina jin wannan takassakan, iwaiwayo, ya habibi, ya halili, ya masoyi, ya badaɗi, ya ka bar ni a nan ka tsaya nan. Ice wallahi ya ma'aikin Allah, ma minna illa walahu maqamun ma'lumun. Wallahi babu daga wani mala'ika a cikinmu sai akwai bigirayensa abin sani. Law tajawaza maqamahu la taraka bin nuri, da zai ƙetare wannan bigiran nasa sai ya ƙone da hasken mala'ikun da suke nan a lallabe. Duk nan mala'iku ne na wuta, wuta haske ce a hannunsu. Me manzo Allah ce, ya Jibrilu, a alfarma ta agun Allah na ƙara ma, zo nan inda nake. Mala'iku ga su nan da tutoci dama a hannunsu. Jibrilu da shi suke ƙona mala'ika. Jibrilu ita ko sai suka daga tutar. To dama shi Jibrilu ya santa kuma ya san manzon Allah. Sai iga to tunda annabi ya ce alfarmarsa ya ƙara so, to fa sai ya je. Su ko mala'iku za su yi aikin su. Sai suka sa hasken nan ɗau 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 ina hasko Jibrilu. Ya to suna Jibrilu yana cewa Annabi Muhammadu gashi nan a gaban. Ya ce in ƙara so, ike to tsakiyar su izo gaban manzo Allah ya tsaya, gashi ga annabi. Yace to nan gun haka yake, wallahi ma'aikin Allah ban taɓa zuwa nan mutum da nake. Yace yau gashi ka zo, to mu tafi. Suka ci gaba cakas cakas, sai ji Jibril ɗab ya ɗauki. Iwa ya habibi, ya ice ya ma'aikin Allah, wallahi ba a zuwa nan inda na zo nan ɗin nan, ban taɓa zuwa ba. Annabi sai haka Jibril ya ce ya masoyan Allah, kafaran ka ya ɓaci, kakka bakin ciki. Ubangijin da ya aikin duniya na kawo ka nan, shi zai aiko a kai ka inda yake buƙata a kai ka. Manzo Allah ce sai na ji daɗi ne farin ciki, sai na ji ƙara a jihar bana, ina waiwaya sai ga mala'iku guda huɗu shimfiɗa guda ɗaya suna zuwa suka ajiye, suka ce in hau kai. Na hau kai na daidai, suka yi sama da ni, suka yi gaba da ni. A nan muka wa mala'ika Jibril, iliminsa ya tsaya iyanan shi Jibril. Ice aka yi gaba da ni, sai ga ma a hijabi na haske, duk abin da ke gun haske ne, sama da ƙasa, gefe na tsakiya haske ne, shi muke keta kawai muke tafiya, ba komai a gun sai haske. Naga ikon Allah, na ga mulkin Allah, na ga isar Allah. Da muka je ƙarshen sa suka ajiye ni, wasu mala'ikun suka zo da shimfiɗa suka ɗauke ni muka yi gaba, sai ga ma hijabin duhu, duk abin da ke gun duhu ne, sama da ƙasa da tsakiya. Muka fita daga cikin nan muka je ƙarshe suka ajiye ni, wasu mala'ikun suka zo da shimfiɗa suka ɗauke ni, sai ga ma hijabi na hayaki, duk abin da ke gun hayaki ne. Aka shiga da ni, sai da muka je ƙarshen sa wasu mala'iku suka zo suka ɗauke ni muka yi gaba, sai ga ma a wani hijabi na kogi na ruwa. Suna zuwa sai suka ajiye ni a kusa da ruwa. Sai na wani mala'ika mai girman halitta, wallahi da Allah ya ce da mala'ikan nan kai haɗe duniya, da zai tattara ta ijefa ta a baki ikora ta da ruwa ba gargada, kamar inda ɗayan ku zai ɗau alkama isa a baki ikora ba ta tsaya masa ba. Ka ji wani mala'ika mai girman halitta. Manzo Allah ce da na zo nan na ga farin ruwa, na ga koren ruwa, na ga baki da ja da daskararre, wani na tafarfasa, sai na faɗi ne sujada. Na ce ya giyasal mustagisina, ya ilahil alamina, wa ya rabbul arshil azimi, ina so ka hore mun wannan mala'ika mai girman halitta in magana da shi. Sai mala'ikan Allah ya kiransa daga jiharsa, ga masoyina nan zai magana da kai. Sai ijiyo, ya Muhammadu, ya Ahmadu, ilayya aqbil. Manzo Allah sai ya fuskance shi, ya je suka gaisa, suka yi musabaha hannu da hannu. Sai ce a cikin mala'iku ya sunanka? Ice ni ne mala'ika Mika'ilu. Ice sa'altuka billahi lillahi ilallahi, dan Allah dan girman Allah zan tambaye ka. Ice me yasa zaka tambaye? Ice ina so in na koma duniya duk abin da na gani kan kudurar Allah sai na ba da labari akan sa. Ice tambaye ni. Ice me yasa Allah ya kiranka da wannan sunan Mika'ilu? Me yasa Allah ya ce da Jibrilu Jibrilu, ice da Israfilu Israfilu, ice da Azra'ilu Azra'ilu, ice da Maliku Maliku, Durwanu Durwanu, Raqibu Atidu, Munkaru wa Nakirun, ku goma. Na ga ba wani mala'iku mai girman daraja ku a gun Allah, shi yasa na tambaye ku meye matsayin ku a gun Allah. To mu ɗauki nasa. Yace Allah ya kira na Mika'il, ni ne abin awar ruwansa. Duk ruwan da kaga duniya ta yi, ya ma'aikin Allah, tun ba ɗan adam a duniya ni nake da izinin Allah. Ya kake yin ruwan? Yace to kaga wannan ruwan ne zalla, wannan girgije ne, wannan rariya ce, wannan iska ne, wannan kuma mizani ne, wannan kuma sikeli ne. Adadin ruwan da Allah yake so a yi waje kaza, to sai Allah ya ce da mu ga adadin, sai mu auna shi, sai mu ɗora shi akan sikelin Allah. In ya nuna, sai mu ɗauki wannan ruwan sai mu ɗora akan girgijen, girgijen sai mu ɗora shi akan iska, iska sai mu ɗora ta akan rariya, sannan sai mu tafi inda Allah yake buƙata a ruwan.
Sai ce haka ne. Ice to Mika'ilu, me ya janyo rariya ta shigo? Ice ai kowane gudan ruwa ɗaya kamar girman raƙumi ake jefo shi duniya. Sai Allah ya ba mu rariya mu tankaɗe zaga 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 dan ki zama rahama akan bayansa, ba na azaba ba. In na azaba ne sai a cire wannan rariya, sai rinka faɗuwa kamar girman raƙumin nan. To lalle al'umma za ta ɗanɗana kuɗarta. Eh to ba shi sa ai Allah ƙyale me ko yawa akwai yanda zai a cikin ƴan ƙananan daƙiƙoƙi kowa shiga hankalinsa, amma saboda alfarman manzo Allah sai Allah ya ƙyale mu. A ƙarshe annabi sai ya ce mata to Mika'ilu haka ne. Sai ce to Mika'ilu, a wannan ruwa nakan ji tsawa in ga walƙiya, me yake janyo su? Sai ce eh haka ne annabin Allah, idan muka ɗauki ruwan za mu kai inda Allah yake so a yi. Idan iska za ta suɓuta ta wani waje ba nan Allah yake buƙata a je ba, to mala'ikun da muka wakilta sai su yi mata tsawa, ke ba nan fa zaki ba, nan aka ce ki. Shine wannan ƙarar rugugugu sama take yin ƙara, magana ce ta mala'ika ta rahama ba ta azaba ba. Sai ce wannan walƙiyar da kake gani kuma haƙorinmu ne ya ma'aikin Allah, in ka kula kafin ka ji tsawar sai ka ga wannan walƙiyar. In za mu yi magana haƙorinmu in ya fito sai mu jefo magana ta ciki, shine sai ka ga walalai haka, ido ma in ya gani ya ɗauke, haƙorinmu ne mu mala'ikun Allah. Annabi ya ce to a wannan tsawar in ta ya ƙara wani ƙarfe ikan faɗo, duk abin da ya samu sai doka sai ya lalata shi, wani ma ya kama da wuta. Ice eh ya makin Allah, ai mu mala'iku ba irin yan adam ba ne, wani mala'ikan na bakin ƙarfe ne, wani kuma na baka azurfa ne. Saboda haka in muka zo magana yan bakin mu ya tsallo duniya sai i ture i zama bakin ƙarfe, duk abin da ido ka sai ya lalata shi. Shi da